أينما كنا، أينما صرنا قلنا لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. أينما كنا، أينما صرنا قلنا لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
ودعاء له، ولا يصلح ذلك كله إلا لله عز وجل.
أعلينا بها لواء كلمة التوحيد، أنشأنا بها رجالا كلمة التوحيد، أعلينا بها لواء لا إله إلا الله. فإننا
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 24 ga watan biyu, watan Safar, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wanda ya zo daidai da 9 ga watan 9 a Gregorian kalanda 2023. Wannan shine kaset ɗinmu na 73 daga cikin jerin giyar karatuttukan littafin La Ilaha Illallah, ma'anaha, shurutuha, nawaqiduha wa fada'iluha, littafin Fadilatu Sheikh Muhammad ibn Sa'id ibn Raslan hafizahullahu ta'ala. A kamar yadda muka yi bayani, wannan littafi yana da ɓangarori kusan guda huɗu: ma'anar la ilaha illallah, shurutu la ilaha illallah, nawaqidu la ilaha illallah, wa fada'ilu la ilaha illallah. Mun yi ma'anaha, mun yi shurutuha, mun yi nawaqiduha, yanzu kuma muna cikin fada'iluha. Allah ya datar da mu. Mun fara wannan babi, mun yi doguwar muqaddima akan falalar wannan kalma ta la ilaha illallah. Sannan satin da ya wuce muka fara karanto abubuwan da malam ya rubuto a cikin wannan babi. Kuma a cikin tsarin da jerin giyar tafiyar karatun, yau za mu tahi ne kan hadisin Anas dan Malik. Allah ya haɗa mu da Anas a Jannatul Firdausi, inda malam yake cewa: wa qad rawa Anasun an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama qala qala Allah ta'ala ya ibn Adam innaka ma da'awtani wa rajautani gafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Ya ibn Adam law balagat dhunubuka anana as-sama ثم استغفرت لي غفرت لك ولا أبالي. يا ابن آدم إنك لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة. An ji ko? Wannan hadisin al-Imam Tirmidhi ya rawaito, Muhammad Nasiruddin Albani a cikin Sahihul Jami' lambar hadisi na 4338 ya tabbatar da ingancin wannan hadisi. Allah ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdaus. Hadisi ne daga sahabi Anas dan Maliku, baran gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wato mai hidimar gidan annabta. Shi kuma shine wanda ke wa Annabi boyi boyi. In kana jin to ana cewa house girl, to shi namiji me ake cewa? House boy ko? To in kana neman house boy na gidan Annabi, to in ka samu Anas, magana ta ƙare. Tun yana ɗan shekaru kaɗan mamar shi ta ɗauke shi ta kai wa Annabi Muhammadu. A lokacin da Annabi ya hijira ya iso Madina, kowa sai ya taho da tallafi da agaji sai ya kawo manzan Allah gwargwadon ƙarfin shi, gwargwadon abin da Allah ya hore masa. Kuma wannan haka ake buƙata a matsayinka na musulmi. Kar ka yadda ana hidimar musulunci kai ka ce baka da abin da zaka iya yi. A wannan kuma magana banza ce.
Ko baka da kuɗi ai kana da ƙarfin jiki ai, ko kana da lafiya. Idan babu ƙarfin jiki ko ma ba lafiya, kana kan gadonka, amma Allah ya maka kaifin basira da tunani. Haka ne ko ba haka ba? Ko da wannan kaifin basirar da wannan tunanin ka ba wa musulunci shawara, za a ci gaba kuma za ka samu lada gurin Allah, kuma ka ba da gudunmawa. To don haka sahabbai lokacin da annabi ya hijira, wannan ya ɗebo kwanan dabino biyu ya kawo, ya ce ya Rasulullahi, ga gudunmawa ta wa musulunci, ni ba ni da komai in ba wannan kwanan dabinon ba, kwano uku ne, na ɗebo biyu na kawo wa Allah, na bar ɗaya a gidana da ni da iyalaina. Wannan ya zo da dirhami, wannan ya zo da dirhamai, wannan ya zo da kuɗaɗe, wannan ya zo da kayan abinci, wannan ya zo da riguna, wannan ya zo da wanduna, wannan ya zo da zannuwa na mata da sauran kayayyakin hidimomi na yau da gobe. Suna cewa ya Rasulallahi, ga gudunmawar mu a taimaki addini da shi. Mahaifiyar Anas, jama'a, ta laluba sama da ƙasa, ba ta da abin da za ta kai wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Da ta ga abin go no go, ma'ana za a yi a batta, za a tafi a batta, za a kwashi alheri, za a kwashi lada, ita babu ita. Sai ta kira Anas, ya ce ina waje ina wasa da yara, mamata ta leko ta kwaɗa min kira, na zo, ta zuba ruwan ɗumi a kwatanniya ko a bahu, ta shiga da ni ban ɗaki, ta mun wanka, ta kawo kaya masu kyau ta saka mun, ta fesa mun turare, ta naɗa mun rawani. Ya ce ta kama hannuna ta tafi gari gurin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ta ce ya Rasulallahi, duk Madinan nan ba abin da nake da shi, na laluba na ji ana ta kawo ma ɗauki, an ji kayi hijira, ana ta kawo gudunmawa, kowa na kawo abin da yake da shi wanda Allah ya hore masa. Ta ce ni na laluba, na laluba in samu abin da zan kawo maka a matsayin gudunmawa, ba ni da shi. Ta ce to amma ga ɗan jikanya na ɗin nan, na sadaukar ma shi ya zauna a gidanka, duk wani aika ka kwaɗa mar kira ka ce ya je yi maka, duk wata buƙatar ɗauko kaza ka kira Anas ka ce ya je yi maka, duk wata buƙata ƙarama ko babba wanda ka san zai iya, ka kira shi ka ce ya je ya ma. Haka Anas ya zauna gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ruwayoyi sun bambanta, wasu suka ce yayi shekara 13 a gidan manzon Allah, wasu suka ce yayi shekara 10, wasu suka ƙara akan haka, wasu suka rage akan haka. Ma dai wanda ya fi inganci, malamai suka fi goyon baya, shine shekara 10 da kuma shekara 13. Ya ce a tsawon shekara 10 nan, ya ce wallahi ban taɓa yi wa manzon Allah wani aiki wanda ba haka ya kamata na yi ba, annabi ya kira ni ya ce Anas, me yasa kai kaza? Bai kuma taɓa na je na yi aikin ko ya saka na abin ban je na yi ba, annabi ya kira ni ya ce me yasa na saka kaza baka je ka yi ba? Ya ce ba mu taɓa haka da manzo Allah ba, saboda tsabar haƙuri irin na Annabi Muhammadu. Kai dai ka san yaro da matsala, masu hankalin ma yanzu ya aka kare da su jama'a, masu shekarun ma sai ka sa mutum a beje ya ma hauka, ya ma shirme, ya ma kwaba, ya maka jalof, ya maka dan wake, ya ma dage-dage da dafa duka gaba ɗaya. Haka ne ko ba haka ba? Ya kwaba ma abubuwa. Wannan fa masu hankalin kenan na yanzu. To dan Allah ina ga yara kuma? To amma ya ce wallahi haka muka zauna da annabi, duk da shirme na yaro irin nawa a matsayina na yaro, ya ce amma annabi bai taɓa min tsawa me yasa ne kaza, me yasa ne kaza ba. Wannan duk yana nuna maka wato irin yadda annabi ke haƙuri da zama da mutane, ke kau da kai daga matsalolinsu da damuwoyinsu. A matsayinka na shugaba, a matsayinka na jagora, a matsayinka na wanda Allah ya baka ragamar wani abu, wajibi ne akan ka ka zamto mai haƙuri, ka zamanto mai kau da kai. Abin da ya kamata a yi nasiha ko faɗa dan a gyara, babu laifi. Annabi yakan yi faɗa idan an yi ba daidai ba, ina fata an gane. Yakan yi ransa na ɓaci wata ran idan aka saba wa Allah ko aka saba wa musulunci ko aka yi wata shirme, yakan yi haka. Amma a mafi yawancin lokuta annabi yakan kau da kai, yakan yi haƙuri, saboda ya koya mana yadda ya kamata mu zauna da kowa. An gane magana da kyau ko? Kuma wannan musulunci ya karantar da mu irin waɗannan abubuwan. Ɗazu muna magana da wani, yana ce min ana karantar da su wani abu a business admin, wato harkar neman kuɗi da harkar zama da yara ko a shago ko a ma'aikata ko a masana'anta. Ya ce wani profeso ne yake gaya musu magana, Ya ce wallahi da ya tsaya ya tsam da rai, sai ya ga duk maganar tana da alaka da Alkur'ani, amma a business ne, a darasin business ne ake karantar da su abu. Ya ce daga cikin tsarin harkar kasuwanci da business, kai shugaba da kake jagorantar masana'anta ko kake jagorantar guri ko wani kamfani ko wani banki ko kaza ko ba menene, ya ce na farko dole ka zamanto mai haƙuri da waɗanda suke ƙarƙashinka, saboda ku haɗu ku nemi mai arziki tare. In ka cika ihu da kwarmato a kansu, to ba za su nutsu ba, balantana ku nemi wannan arzikin, ko kuma su yi ta ma shirme, kai kana ta faɗa, su kuma suna ta ma kwaɓa, kana ta faɗa. Ina fata an fahimci magana. Ya ce sannan daga cikin abin da professor na ya karantar da mu shine shawara da yara, ko da kuwa wato suna da ƙarancin tunani a gurin harkar nema da gurin harkar jagoranci da gurin harkar tafiyar rayuwa, dole a dinga shawara da su. Ya ce yana gama maganan, abin da na tuno shine ayar da take cewa fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilina. Yace da ya gama bayanan nan duka, ya ce shi bai san wannan ayar ba, bai ma san Qur'anin ba, bai san komai ba. Yana faɗin waɗannan a matsayin shawarwarinsu, a matsayinsu na masana harkar business da harkar business administration. Ina fata an fahimci maganar. Yana faɗin haka a matsayin shawara, ya ce ni kuma sai na ɗauko maganarsa, sai na gwama ta da ayar Alƙur'ani, sai na ga kafin su su ba da wannan shawara, Allah ya riga ya ba manzan Allah da al'ummarsa wannan shawara. Allah ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum, saboda rahamar da Allah ya yi ma ka zamanto mai sauƙin hali tattare da zama da su, kai ya manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya ce walau kunta fazzan, da ka zamanto mai hayaniya, ka zamanto mai nunkufurci, ka zamanto mai kaurin maganganu, mai kaushin fushi, mai kaushin maganganu, fazzan ghalizal qalbi, ka zamanto mai kaurin zuciya wajen buɗewa kowa wuta a lokacin da ya dace da a lokacin da bai dace ba. Lam faddu min haulika, manzon Allah, Allah ya ce masa wallahi da sahabban nan sun watse sun rabu da kai. Lam faddu min haulik, saboda ba zai yiwu kullum kai kenan kwarmato da ihu ba. Wanda suke haƙurin zama da kai za su iya gazawa ko kuma su ji cewa abin ya yi yawa. Haka ne ko ba haka ba? Wai hege da hauka, wanda zai ji da hi haukan zai ji da hi ko shegantaka, abin ya yi yawa. Ina fata an gane. Su don haka sai su ji gara su rabu da kai kawai, su je su gaba da harkar gabansu. Lam faddu min hawlik. Sai Allah ya ba shi shawara, ya ce to ga shawarwarin yadda zaka zauna da su. Fa'afu anhum, na farko ka dinga yafe musu in sun ma ba daidai ba. Wastaghfir lahum, tunda su ba annabawa ba ne, kai annabi ne, in sun yi laifi Allah na iya kama su, to ka dinga musu addu'ar neman gafara, Allah zai dinga yafe musu. Kai kan dama Allah ba zai kama ka ba, amma su in sun kuskure Allah na iya kama su. To meye maganin wannan? Shine addu'ar da zaka dinga musu, wastaghfir lahum. Sannan shawara ta uku, wa shawirhum fil amri. Idan ka tashi za ka yi abu, ka dinga neman shawararsu. Kar ka raina tunanin mai tunani. Na sha faɗa muku cewa nan ni ne dai Allah ya ɗora ni a kujerar nan, ya ce in karantar da ku, amma ni da kaina ina da yaƙinin akwai wanda wallahi da zai zauna, abin da zai faɗa a cikin kunnan, abin da zai faɗa wallahi wallahi ta iya yiwuwa ya faɗi sama da abin da nake faɗa. Haka ne ko ba haka ba? Abin da zai karantar, wala Allah ya karantar da sama da abin da ni zan karantar. Akwai yiwuwar ya faɗi maganganun da za su zama masu fa'ida sama da abin da ni zan faɗa. Kowa da ni'ima da baiwar da Allah ya masa. Ya sa mutum mai hankali ba a raina ɗan adam. An gane maganar da kyau ko? Ba a raina ɗan adam. Dabba wannan ba a raina ta, balantana ɗan adam, domin tana da wani sirrukan da wala Allah kai baka sani ba. Akwai wata kissa tsakanin jaki da sa wanda na ji ta akan social media, wanda da lokaci da na kawo muku ita. Akwai almara, amma akwai darasi a ciki. Shi yasa masana irin namu na da na ƙasar nan Suka yi wasu rubuce-rubuce wanda a lokacin da ake karanta wannan littattafan za a ga mutane suna karanta su ne a babin nishaɗi, a babin morewa da kuma jin abin nan, amma kuma wallahi tallahi hikimomi ne daga cikin hikimomin da a yanzu mun yi asarar mutane irinsu masu waɗannan hikimomin. Ka ɗauki littafin littattafan Dr. Abubakar Imam. Dr. Abubakar Imam, ɗauki littafin Ruwan Bagaja. Kaga dai yan bana bakwai sun tayi suna jin ana Ruwan Bagaja, Ruwan Bagaja, ba san menene Ruwan Bagaja ba. Ka je ka karanta littafin Ruwan Bagaja, ka ɗauki darussa wallahi tallahi na rayuwa da yadda zaka kare da duniya lafiya. Ka ɗauki littafin Magana Jari Ce, ka je ka ji hikimomi da sanin ya kamata dangane da rayuwa da makomarka hatta lahira wallahi. Ka ɗauki littafin Ɗan Hakin da Ka Raina, wai hike tsone ma ido ko? Ka je ka ji hikimomi a ciki. Ka ɗauki littafin Gaskiya Ta Fi Kwabo, wanda a dalilin wannan littafin nema aka buɗe jaridar farko a ƙasar Arewa ko a yankin Arewa mai suna Gaskiya Ta Fi Kwabo, wanda Sardauna, Allah ya saka masa da alheri, ya zo ya ƙarfafi wannan jaridar. Abubakar Imam shi ya zama editan jaridar na farko a lokacin da aka buɗe ta, domin shi ya rubuta littafi mai wannan sunan, aka mai da sunan sunan wata jarida ta ƙasar Hausa. Idan ka je kana karanta waɗannan abubuwan, na rantse da Allah za ka ɗebi ilimi da hikimomin yadda za ka zauna da mutane da yadda za ka gama da duniya lafiya da izinin Allah. To duk wannan me yake kawowa? A matsayinka na shugaba dole ne ka zamto mai sauƙin kai, mai sassautowa, mai haƙuri, mai nema wa waɗanda kake tare da su rahama da gafara Ubangiji. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah yake ce masa: "Walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlika fa'fu anhum", sai ce wastaghfir lahum, sai ce wa shawirhum fil amri. Sai Allah ya ce fa idza azamta, amma idan ka yunkura za ka yi abin da za ka gabatar bayan ka gama shawara da sahabbai, fatawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah cewa ba wai ƙarfin shawararsu ne zai sa ka yi nasara a cikin abin ba, a'a, ƙarfin Allah ne ke kawo cin nasara akan komai, ba wai shawara ba. Ina fata kun gane magana. To sai malamai suka ce wannan gaba ta ƙarshe ta cewa fa iza azamta fatawakkal ala Allah, suka ce Allah ya buga wata kusa ne a nan gurin ta aƙida da tauhidi mai ƙarfi inci 9 na ka gane duk wata dabara. Yanzu fa kun san dai Annabi yana da hikima ko? Kun san Annabi yana da dabara ko? Kun san Annabi yana da wayo ko? Kun san Annabi ya san me yake yi ko? To haka kuma sahabbai sun san me suke yi, amma duk da haka sai Allah bai nuna shawararsu da dabararsu da hikimarsu da sanin ya kamatansu shine zai haifar da nasara ba. Sai waye zai haifar da nasara? Allah. To idan da shawara Annabi da shawarar sahabbai da shawarar magabata ba ta haifar da nasara a kan ko menene sai idan Allah ya ga dama, to ban ga dalilin da zai sa mu a yanzu mu dinga jin cewa hikimominmu da dabarbarunmu da iliminmu shi ke sa mu ci nasara ba. Na rantse da Allah sai mun dogara ga Allah. Azunnu annakum ganetum jiddan jiddan. Dole sai an goma ga Allah, kuma komawa ga Allah nan ba a baki ba. Ku zama masu gaskiya na haƙiƙa tsakaninku da Allah, ku zamanto masu amana na haƙiƙa tsakaninku da Allah, ku zamanto masu bautar Allah na haƙiƙa tsakaninku da Allah. Mu zamanto duk wani abin da Allah ya kafa na doka to za mu iya kiyaye shi. To sai kaga wannan ya taimaka mana in muka tsara hikimomi da dabarbaru kuma sai Allah ya sa hannu sai ba mu nasara a cikin abin da muka sa a gaba. Bari mu ba ku misali. Yanzu za ka ga ana ta kwarmato cewa ƙasa ba daɗi, ƙasa ta rikice, talauci ya yi wa mutane yawa. Amma fa a lokaci guda muna fama da ɗan karen talauci ko muna fama da ɗan karen arziki. Haka ne ko ba haka ba? Yayin da muke jin mun kai makura a talauci a ƙasar nan, to haka kuma muna jin mun kai makura a matsayin arziki da dukiya A ƙasar da kuma al'ummar ƙasar. Haka maganar take ko ba haka take ba? To me ya ja mana matsala kenan in dai haka ne? Me ya ja mana matsala kenan? Son zuciya da rashin amana. Daidai lokacin da muke jin cikakkun talakawa ne a ƙasar, haka kuma muke jin cikakkun masu kuɗi ne a ƙasar. To amma to ina matsalar take? Shine mun ƙi mu bi Allah, mun bi son zuciyarmu, sannan kuma mun ƙi mu riƙe amana. Bari in ba ku misali. Yanzu da za a ce ga wani mutum yana da naira miliyan 50, miliyan 50, sai ya ɗauki miliyan ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya, sai ba wa mutum ɗaɗɗaya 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 cewa su je su yi kasuwanci. Da Allah, jarin miliyan 1 ai ko ba komai dai an ɗan samu ai ko? Ai dai zai riƙe mutum dai da shi da matarsa guda ɗaya da 'ya'yansa biyu ko uku ai ko? Ko mata biyu ne aƙalla. Tambayar da za ka yi, miliyan 50 ɗin nan mutum nawa ta samarwa da aikin yi? Mutum 50. Mutum nawa? 50. Yanzu don Allah, idan aka tsame talakawa 50 a cikin anguwa, aka ba su jarin nan su je su juya, an rage ko ba a rage ba? Tsakaninku da Allah, yanzu da za a ɗauki miliyan 50 ɗin nan a raba mutum 50, mun yarda dai cewa lalle sun samu jarin da za su juya. Ina mai rantsuwa muku da Allah, da ƙyar a samu 1 bisa 50 ɗin nan su dawo da abin da aka ba su tsakaninsa da Allah ba tare da an samu wata matsala ba. Haka ne, Baba Ibrahim, ko ba haka ba ne? Wallahi da wahala mutum biyar ko goman cikinsu su dawo da miliyan ɗaɗɗaya ɗin nan a cikin shekara guda suna juya ba tare da an sami mai ba, an samu matsala ba. Wani da kuɗin zai je ya bugo bazawara. Jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? Ba kuɗinsa ba ne, ya san ba kuɗinsa ba ne. Ba ma amarya ba, bazawara wallahi zai je ya ɗauko. Ka taɓa ya ce dan haka ma na ɗauro mai sauƙin kuɗi aka rama kalla. Wai shi hakan ba har yanzu yana ga yayi abin da ya dace ne. Ka gani? Na rantse muku da Allah, da wahala mutum 40 ko mutum 10 su tsira da wannan, mutum 40 duk za su waƙa kuɗin ne. To in na ce muku akwai wanda sun yi irin haka, irin haka, irin haka, har sun haƙura sun rabu da mutane a cikin masu kuɗinmu, wallahi wallahi kar ku yi mun musu. Akwai su da yawa wanda mu wasu suna gaya mana, suna ce mana, "Malam, to ya zami? Ka ɗauko mutum ka bashi, ka ce ku zo ku ci arziki, ya je ya cinye arzikin shi kaɗai, ya kashe kansa, kai ma ya kashe ka. Ka sake lalubo wani ka ɗauko shi, ka sake ɗauka ka bashi, shi ma ya kashe, ya kashe ka, ka sake ɗauko wancan." Haka fa muke ta tafiya fa. Don haka kowa sai ya gwammace gare ya kwantar da kuɗinsa a cikin akawun ɗin shi. Ku yi ta kuka, kuna bala'i, kuna kwarmato, ko gezau. Bari in ƙarasa kawai. Wallahi tallahi ko a jiki. Saboda ya san duk tausayinku da ya ji, in ya zo ma ya taimake ku, ba za ku tsaya ku yi abin ba. Amma ina mai rantsuwa muku da Allah, akwai masu kuɗi waɗanda Allah ya bawa dukiya suke da zeal na su taimaki mutane wallahi. To amma in dai irin taimako ne na yanzu, to sai dai su taimaki wasancan, su kuma su kwanta su mutu. Amma dai ba za su ba su kuɗin su dawo da su yadda ya kamata ba. Shine matsalar. To kaga yanzu fa wannan miliyan 50 ne muka yi magana fa cewa za ta ɗauke wa mutum 50 talauci. In an ga dama ana iya raba ta ga mutum 100 wallahi, 500,000 biyar. Akwai sana'o'in da da yawa idan aka baka 500,000 an baka jari wallahi. Wallahi tallahi. Kaga ta ɗauke wa talauci wa mutum 100. Wannan mutum ɗaya ne zai iya wannan. Akwai masu miliyan 50 50 a cikin mu, Allah ne kaɗai kaɗai ya san adadin su wallahi. Suna nan a kwance a cikin akawun ɗinsu. Suna nan a kwance. Saboda in ya ɗauka ya baku, ba za ku riƙe ba, cinyewa za ku yi. To shi yasa dole ne sai mun ji tsoron Allah, kuma sai mun dawo cikin taitayin mu, sannan sai rayuwa ta yi kyau. In ba haka ba, to wallahi haka za mu ta tafiya. Dan haka ga masu arziki nan kata kata a cikin mu, kata kata masu kuɗi wallahi. Kai daga ganin yadda wani yake, kai ka san akwai kuɗi a hannun shi. To amma za ka zo kai ta jawabi, sai ka gama jawabi sai ce, "To akramaka Allah, na ji jawabanka. Wallahi ni ma da ka ganin nan, wallahi lallabawa nake yi." Dole ya ɓoye ma, ya nuna maka bashi da shi, fama nake nema. Ya yi ta maganganu, in ka ya gama Ɗauko 2,500 ya baka, ya ce ka hau mashin ka koma. Iyakacin tsakaninka da shi kenan. Wannan mai ƙoƙarin kenan ko malami ka gani? Allah ya shirye da mu. So don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna da sahabban nan malam lafiya, kuma ya yi musu shawara, ya zauna da su, ba shi da matsala da su. Tsabar ƙarancin Annabi fa, sun taɓa yin tafiya da wani sahabi. Sahabin sai jakinsa ya samu matsala. Sai a kasan jakin ya tashi gardama ba kyau, sai ya langwabe a jeji, ka daka a banza. Ina fata an fahimci maganar. Ai mun karanta hadisin, ku je ku bi lakta na da ne a gidan Alhaji Nasiru Adamu, baban Alhaji Lawan mai sai da kayan hatsi. Mun yi lakta kwamanda tare da koko. Ai na kawo wani hadisi wanda Annabi yake magana cewa arba'un min sa'ada. Sai ya kawo daga ciki akwai abin hawa lafiyayye. Sai ya faɗi siffa, sai ya ce duk lokacin da ka buƙaci zai kai ka inda kake so zai kai ka. To har muka kawo kan cewa idan jakin kai ma gardama, ka daka ya kwanta, kaga ya ƙara ragwabewa, ka bar shi kuma haka ma ku ta zama a gurin ba zai tashi ba. To shi ba inji ba ne, balanta zaka ce a nemo makaniki. An gane magana da kyau ko? To saboda haka dole ka bi shi a hankali, ku san yadda za ku kuɓuta. An gane magana da kyau ko? Wata magana ɗauko ne? Yauwa, wannan sahabi suna cikin tafiya sai jakinsa ya samu matsala, ya dinga shan wahala da shi. Daga ƙarshe dai kai wa manzo Allah ƙara, ya ce ya Rasulullah, jakin nan yana min gardama, ga kaya na lodo a kansa, ga abubuwa, ga abubuwa, ga ya ƙi tafiya. Annabi yana zuwa ya addu'a a tafin hannun shi, ya tofa, ya yi bismillah, ya daki cinyar jakin, ya ce kum bi iznillah. Kawai sai jaki ya tashi far malam, da kayan kansa da komai. Duk cikin ayarin sanda aka waye gari babu jakin da yake sauri da gudu kamar wannan. Ya ce to ba ma kayansa ba, hau kai ma ka huta a kansa, zai tafi da kai da kai da kayanka, baka da matsala. Da iya kayan ma ya gagara tafiya da shi, amma yanzu Annabi ya ce hau kai ma. Ya hau, jaki ya falle da gudu. Ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya. Annabi sanda ya ga jakin nan ya koma ras, sai ya jarrabu wannan sahabi, sai ya ce wane? Ya ce eh, sayar min da jakin nan kan nan mana. Kamar kai ne da motar ka tana baka matsala, Malam Yakubu, ana ta fama, ana ta fama, sai aka samu wani ƙwararren makaniki ya gyara ta, ta dawo gau, esin ta yadda ka san a bakin rafi jama'a, fes, ba matsala. Kuma sai makanikin ya zo ya ce sayar masa da ita. Da kunya ka ce ba za ka sayar ba don shi ya gyara ma ita, ka sayar masa kuma kana ruwa, shi kuma ya fita, ya za a yi? Haka ne ko ba haka ba? Ko mukaddara ya baka kuɗi ya ce ka je ka gyara, da ya je ka je kuma ka kashe kuɗin ka gyara ta gyaru, kuma sai ya ce sayar mun. Kaga wannan ya fi kunya ko? Tunda shi ya ba da kuɗin gyarawa. To kamar haka ne fa. Wannan sahabi wallahi sai dogara ga Allah, ya ce ya Rasulullahi, nawa ka saya? Kaga in kai ne ka ce ya Rasulullahi, yadda jakin nan ya miƙe, kuma sannan yanzu a zo a ce in sayar fi sabilillahi, ni yanzu in aka mun haka. An gane? Wallahi malam sai dogara ga Allah, sai ya ce ya Rasulullahi, nawa ka saya? Ya ce na saya kaza. Ya ce na sayar ma. Sai ya ce to mu tafi gida, idan muka isa Madina ka je ka sauke kayan, sai ka dawo min da jakin, ga kuɗinka, sai ka karɓa. Sai ya ce shikenan. A he Annabi jaraba shi. Wallahi sanda suka isa Madina, sai je sauke kaya, ya taho da jaki har ƙofar gida, ya sa aka yi manzan Allah sallama, Annabi ya shigo, ya fito, ya ce ya Rasulullahi, jakin nan ne na zo da shi kamar yadda muka yi alkawari ko muka yi ciniki. Sai Annabi ya sa hannu a aljihu, sai ya ɗauko kuɗi, sai ya ce khudh himaraka wa darahimaka fa huwa laka. Ya ce riƙe jakinka, ga kuma kuɗin da na saya na bar maka, ya zama mallakar ka, kowar jakinka ka tafi gida kawai. Dama gwada ka ne in ga ya za mu kare da kai. Yasa kai hankali da rayuwa da mutane. Akwai abin da za a bujuro ma da shi, ana ganin kamar ba za ka iya ba, daure, dogara ga Allah, ka ce ya Allah, a zuciyarka, ba sai ka faɗa wani ya ji ba, ka ce ya Allah, wannan abin ban ji daɗin sa ba, amma tun da an neme ni da haka, ya Allah, ina mai dogaro da kai, zan yi in Allah da Allah ka fitar da ni.
Wallahi tallahi sai ka ga fito ta inda baka tsammani. Wani ya ci haƙƙinka, ya ma wulaƙanci, ya ci mutuncinka, ya tozarta ka ta inna na ha. Ya zo kwamiti ko a kawo mutane su zo su ta baka haƙuri. Ka kalli girman mutane ka ce, Allah, na ga girman waɗanda suka same ni, amma an ci mutunci na ya Allah, amma albarkacin an haɗa ni da kai, kuma wanda suka zo, Bahaushe ya ce wata fuskar tafi gaban mari. Allah na haƙura saboda kai, Allah kai mun mafita ta inda ba a tsammani. Wallahi sai kaga abin da baka yi zato ba. Wa ma tawadu ahadun lillahi illa rafa'ahu Allah. Ba wanda zai kankan da kai dan Allah, wallahi sai Allah ya daga shi. To wannan ita ce rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine Anas dan Malik da ya zauna a gidan Annabi. To bari ku ji hadisin shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa, in ji Anas, yabna Adam, ya kai dan Adam, innaka ma da'autani wa rajautani, wallahi kai ɗin nan duk lokacin da ka nemi gafarata, kai mun kai addu'a, ka nemi kai fatan alheri daga gurina, wa rajautani, ka kuma yi fatan alheri daga ɓangare na, gafartu laka alama kana minka wala ubali, wallahi zan gafarta maka duk abin da ka aikata kuma ba zai dame ni ba. Domin ita gafara buhu buhu, tanki tanki Allah ya ajiye ta, ba abin da zai yi da ita. Yanzu kamar kai ne a ce ka tara dusa, jama'a, misali zan maka wanda zaka gane, dusa buhu 100, me zaka yi da himba? Dabbobi zaka bawa ba? Sai dai ka sayar ka samu kuɗi, amma kai dai ba za ka ci ba, haka dai ko ba haka ba? Dole dabbobi ne za su ci. Da haka dole ka ɗauka ka baya wa menene dabbar da ta nema. To kamar misali na kama misali, amma abin ya wuce wannan misalin, amma na ma yadda za ka gane ni. Wato Allah yana da buhunhunan gafara, yana da suto-suto na gafara, yana da taskoki na rahama, kawai jira yake ya ga mai nema ya bashi. Da haka ka je ka nema. Shi ka'idar Allah, ka bi shi, ka nemi abin hannun shi, ka more abin da yake hannunsa. Ganin damarsa ne ya yi maka, in ya ga dama kuma sai ya hana ka. To ya za ka yi kararrashi Allah ya ga damar baka? Wannan inda matsalar take kenan. Sai ya zama ka gagara kararrashe shi ya baka, alhalin abin yana nan a dankara a gurinsa. Ba ga hadisi ba a cikin Bukhari, hadisin waɗannan mutane, wannan Khadir da Annabi Musa, lokacin da suka hau jirgin ruwa suna tafiya, sai wata tsuntsuwa ta zo ta sauka akan bakin allon jirgin ruwan. Ana cikin tafiya sai ta sa baki, sai ta zuƙi zuƙa ɗaya a kan tekun, sai ta tashi far, sai ta gudu. Sai Khadir ya ce wa Annabi Musa, ya ce kaga wannan zuƙar da wannan kurciyar ta yi a cikin ruwan nan akan bakin allon jirgin ruwan nan ta tashi? Ya ce idan akwai abin da yake raguwa daga taskar Allah in ya ba wa mutane, to bai wuce abin da wannan kurciyar ta zuƙa daga cikin tekun nan ba. Na Annabi Musa ya ce wa Khadir, ya ce wa Khadir, an gane magana da kyau ko? Ya ce bai wuce abin da wannan kurciyar ta zuƙa ba. In har akwai abin da ya ragu daga taskar Allah a cikin abin da duk ya ba wa mutane na rahama da arziki da wadata da komai, to bai wuce wannan ba. Don haka da kuɗi da motoci da duk abin da kake neman nan suna gurin waye? Wallahi suna gurin Allah. Ya ga dama wallahi tallahi sai ya baka kuma ba abin da ya dame shi. Allah ka bamu mai albarka. Da haka yake cewa ya kai ɗan adam, duk abin da ka roƙe ni kai fata daga gurina, ba abin da za ka roƙa ko kai fatansa daga gurina na gafara, wallahi tallahi da na gafarta maka a kansa kuma baya damuna dan nama haka. Yabna adam ce ya kai ɗan adam, law balagat dhunubaka anana sama, ku bani hankacin mana ko tishu anka. Law balagat dhunubuka anana sama'i, da a ce zunubai za su kai maka ƙololuwar sama saboda yawan su jama'a. Tun a ce ya tara zunubai, adadin zunuban, jazakumullahu khairan, da sun kai ƙololuwar sama saboda tsabar menene? Saboda tsabar yawan su. Jama'a sama fa ba ƙaramin guri ba ne fa.
Kuma kar ka ji an ce zunubai ƙololo sama ka ɗauka kamar tudun wannan wayan ne, ai ta tafiya, ai ta tafiya. A'a, a ce zunubanka sun cika duniyan nan kuma suka tashi suka yi ta tafiya, suka yi ta tafiya har suka taɓo ina ne? Sama. Haka Allah ke nufi, haka manzon Allah yake nufi. Ba wai iya cikin masallacin nan ya ta tafiya har sama ba, duk duniyan nan ko ta ina zunubanka ne, kuma su tashi su ta tafiya, ai ta laftawa ana ta lodawa har san da ya tokari sama. Thumma astaghfartani, Allah ya ce wa manzan Allah, sannan kuma mutum ya nemi gafara ta, gafartu laka wala ubali. Allah ya ce wallahi zan gafarta maka kuma bai dame ni ba dan na gafarta ma, saboda buhunhunan gafara da sito sito din gafara gaba ɗaya a gurin wa yake? A gurin Allah yake, kuma ya tara yana neman wanda suke da buƙata ya ba su. An gane magana da kyau ko? Sito sito din gafara da buhunhunan gafara suna nan a gurin shi, iri na irin ka yake nema waɗanda za mu roƙa sai ya ɗauka sai ya ba mu. Jama'a an fahimci magana da kyau ko? Gafartu laka wala ubali, zan gafarta ma kuma wannan bai dame ni ba, bai dame ni ba. Yo ai ko kai dan adam akwai gurbin da za a zo za ka yi wani alheri kuma wallahi baka jin kayi komai. Haka ne ko ba haka ba? Wani fa ya ɗauki 100,000 ya baka, na rantse da Allah bata wuce ka sayi abu kai canjin ₦100 ko 150 a aljihunka ba. Bai wuce ka fasa 500 ka sayi abu kai canjin 100 ko 150 ba a cikin dukiyar shi. To dan ya ɗauki 100,000 ya baka wata abu ne? Wani yadda zai kyautar, yadda za ka yi kyautar dubu haka zai kyautar miliyan, ko baya jin komai a jikin shi. Wani haka zai kyautar miliyan 10, miliyan 100, saboda wadatar da Allah ya masa. To ɗan adam ma yake iya irin wannan kyautar bata girgiza shi ba, balantana mahalicin mu subhanahu wata'ala jama'a. Dan haka mu nema a gurinsa, Allah ka ba mu mai albarka. Ya ibn Adam, Allah ya sake cewa ya kai ɗan adam, innaka law ataitani bi qurabil ardi khataya, da za a ce ka zo min da kwatankwacin yawan ƙasa na zunubai. Kai ka san yawan ƙasa kuwa? Wallahi da za ka je bakin masallacin nan ka danki haka danki ɗaya ka ba wa mutum ka ce kafin mu gama karatun nan ka ƙirga mana ita, na rantse da Allah sai ka dawo da asuba ka same shi yana ƙirga bai gama ba. Danki ɗaya. To ba shi tebur ɗaya, ka bi ta ƙwaya ƙwaya ka murje ta duk wannan gari garin kai ta ƙirga ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya. Ba shi tebur kaga watannin da za a ɗauka ba a gama ba. To ba shi kwangiri ɗaya ko cikin plastic ɗaya, to ba shi buhu ɗaya ko mangala ɗaya, to ba shi tifa ɗaya, to tara ma tifa 10. To wannan magana tifa muke yi yanzu. Idan za a ce a kwashi ƙasar iya saitin masallacin nan tun daga nan sai an taɓo ruwa a wuce tafi can har sai an ƙure ƙasa, jama'a ƙasa nawa za a samu? To ba iya masallacin nan ba, duk Gombe. To ba iya Gombe ba, duk Najeriya. Ba iya Najeriya ba, duk duniya. Amma Allah ya ce wallahi da zan ƙirga zunubanka. Wannan yana daga cikin falalar wannan kalma ta la ilaha illallah, domin muna magana akan falalar ta ne. Allah ya ce wallahi da zunubanka sun kai yawan ƙasa duka duniyan nan a kirge ta kaf. Ai wannan ya wuce gangaliyan. Ina wannan yan rufa'i mai gangaliyan, gangaliyan ne ko menene? To ita wannan ta wuce gangaliyan. An gane magana da kyau ko? Ya ce duk gaba ɗaya a kirge ta, amma ya zamanto a cikin wannan zunuban kaf da suka kai wannan yawan ƙasar babu shirka. Ya ce wallahi zan gafarta ma kuma bai dame ni ba. Shi ne ƙarshen hadisin cewa lau ataitani bi qurabil ardi khataya, da zaka zo min da yawan kwatankwacin ƙwayar ƙasa na zunubai, thumma laqitani la tushrik bi shay'an, sannan ka same ni baka yi min shirka da komai ba, la ataituka bi qurabiha maghfira. Allah ya ce wallahi da na zo maka da kwatankwacinta na gafara, ba ruwana ni, kawai shirka ce kawai kar ka mu, ka riƙe kalmar shahada, ka riƙe kalimatu la ilaha illallah, ka tafi da ita lahira, ka gama tsakaninka da Allah. Amma wallahi daga ka kuskura ka tsallaka duniyan nan ka tafi ba wannan, to lamari ya ɓaci. Allah ya ji kan Malam Abubakar Giro Argungu, darasinsa na ƙarshe kenan, maganganun da ya na ƙarshe kenan. Amma tambaya dangane da addu'ar la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, cewa wacce addu'a ce tafi wannan falala, ya ce shi bai ga wanda ta kai ta ba.
Yace kuma sirrin shine saboda akwai la ilaha illallah a cikin addu'a. Kuma na sha faɗa muku a nan, haka ne ko ba haka? Na sha faɗa a nan. Yace sirrin kenan wannan la ilaha illallah da take ciki. Kuma ya ce malamai suka ce to ya aka yi kuma tafi kowace falala alhalin ba a roƙi komai a ciki ba? Ba na sha faɗa muku a nan ba? Yace sirrin da yake cikin haka shine ka jinjina wa Allah, ka bar wa Allah ya zaɓa ma abin da ya fi ma alheri sama da kai zaɓinka. Don haka sai ka kambama sha'anin Allah, sai ka maida al'amarin hannunsa. Idan Allah ya tashi sai ya maka abin da ya dace da kai na gafara da abin da ya dace da kai na alherin duniya gaba ɗaya. Ka ji masana tauhidi. Daga cikin shaidar da aka yi wannan bawan Allah shine duk darussansa kaf ko tafsirinsa zaka ga ya fi mai da hankali akan abin da ya shafi tauhidi da aƙida har ya koma ga Allah. To haka muke so mu ma Allah ya mana wannan gatan wallahi, ya tabbatar da mu akan wannan kalma har ƙarshen rayuwarmu. Saboda wallahi babu gata ga musulmi jama'a sama da ya riƙe wannan kalma ta tauhidi ya samu ya gama da ita lafiya, kuma ya cika da ita saboda ya riƙe ta. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Sai Allah ya ce wa yudillu Allahu adh-dhalimina wa yaf'alu Allahu ma yasha. Allah yana tabbatar da bakuna da harasan masu imani da tabbatacciyar magana tun daga nan duniya, ya tabbatar da su akan tauhidi, ya tabbatar da su akan aqida, ya tabbatar da su akan abin da yake daidai fil hayati duniya. Tun a nan duniya zaka ga komai nasu suna ƙoƙarin fifita mas'alar tauhidi da mas'alar aqida da mas'alar kaɗaita Allah da bauta da mas'alar girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Masana suna cewa daga cikin abin da Allah ya jarrabi Malam Abubakar Giro Argungu da na ciwon zuciya shine ɓacin ran da ke damunsa yayin da ya ji musulunci ya samu damuwa, da irin yadda al'ummar musulmi suke buƙatar. Dan an masa ɗan jarida ya tambaye shi menene ya fi damun shi, ya ce ba abin da ya fi damun shi irin rashin haɗin kan musulmi. Yace wannan abun yana kwana da shi yana tashi da shi, irin yadda al'umma ta zamanto a ɗaiɗaice, kullu hizbin bima ladaihim farihun. Yace wannan abin ya fi damun shi. Kuma dama na taɓa ji wasu suka gaya min cewa in ka ga Giro yana kuka to an taɓa tauhidi ne, in ka ga hankalinsa ya tahi to wata aƙida ake so a nausa, to shi kuma sai hankalinsa ya tahi, nan ne inda ransa ke ɓaci. Allah bai yarda ba har sanda ya zo rasuwa darasinsa na ƙarshe zama akan tauhidi yayi kuma ya mutu da kalmar shahada. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinina. Allah ya ce wanda suka yi abu dan mu, suka kaɗaita mu da bauta, suka yi abin da muke so, suka hau layin da muka ɗora su, lanahdiyannahum subulana. Allah ya ce wallahi sai mun shirye da su ta farkin mu, yadda za su gama da duniya lafiya za mu ɗora su akan wannan layin, yadda za su zo mu gama lafiya ba matsala za mu ɗora su akan wannan layin. Ya Allah ka ɗora mu akan wannan layin, ya Allah. Allah ka sa dan kai muke yi, Allah ka karɓi waɗannan ayyuka da muke ya Allah. Lanahdiyannahum subulana, Allah ya ce wallahi za mu shiryar da su ta farkin mu. Wa inna Allah lama al muhsinina, kuma lalle Allah yana tare da masu kyautatawa. Saboda haka ƴan uwa, wannan shine a taƙaice, saboda ƙurewar lokaci ko muna da ɗan uzuri, akwai inda za mu je yanzu da gaggawa tare da ni da wasu ƴan kwamiti. Da haka za mu dakata a nan a darasinmu na yau. Sati mai zuwa za mu tashi wa qad bayyana Nabi sallallahu alaihi wasallam fi ahadith kathiratin fadla la ilaha illa Allah wa fadla dhikri biha. Muna addu'a abin da muka faɗa daidai Allah babu ladansa, wanda muka tuntuban harshe ko ƙarancin ilimi ko bincike da ni da ku Allah ya fi mana. Hadha huwa ma indana billahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أينما كنا أينما صرنا قلنا لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. أينما كنا أينما صرنا قلنا لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Wa du'a'an lahu wa la yasluhu dhalika kulluhu illa lillahi azza wa jalla. Nan
أعلينا بها لواء كلمة التوحيد، أنشأنا بها رجالا كلمة التوحيد، أعلينا